A wannan bidiyon zamu gwada muku yadda za ku gabatar da 2FA daidai da yadda ake gabatar da shi, wato two factor authentication. Matakin da ya zama wajibi ga sashen wasu pioneers yanzu cewar Pi Core Team sun ce muddin suna son a yi musu migration, dole sai sun gabatar da wannan 2FA ɗin kuma daidai da yadda ake yin sa. Da haka, domin gabatar da two factor authentication wanda yake zai tafi daidai da yadda ya kamata, za mu bi tsarin matakai ƙwara uku. Mataki na farko, akwai wasu emails ƙwara biyu da Pi suke turo sako daga gare su. Za ku yi saving nasu akan contact list ɗinku kamar haka. Normal kamar yadda kuke saving lambar waya, haka za mu yi saving na emails ɗin. In mun tafi ɓangaren da za mu yi saving contact, za mu zaɓi box ɗin email ne, sai mu fara sanya wannan email ɗin wanda za mu fara saving nashi, wato noreply@minepi.com. Sannan sai ku sanya sunan da kuke so a matsayin ko Pi Network ko wani abu mai kama da wannan a matsayin contact name. Ku danna save, shikenan kun yi saving nasa. Sannan sai email na biyu, za mu yi shi kamar yadda za mu yi adding sabon contact akan contact list ɗinmu. Za mu sanya sunan da muke so mu yi saving nashi. Sannan mu taɓa email box mu sanya noreply@pi.email, shine email na biyu da za mu yi saving. Shikenan mun gama da abu na farko. Ko na ce mun kammala da mataki na farko da zai ba mu damar yin abin da ya kamata mu yi cikin nutsuwa, smoothly, ba tare da haɗuwa da wata issue ba wajen gabatar da two factor authentication namu. Kai tsaye, menene mataki na biyu da mutum zai yi? Amsa shine mutum zai fara adding email address nashi wanda ya aminta da shi a cikin Pi account nashi. Mun riga da mun yi bidiyo a can baya akan yadda ake gabatar da wannan. Ina magana ne da sashen waɗanda sam ba su taɓa linking email a Pi Network ɗinsu ba. Amma idan mutum ya riga ya yi linking, to babu ruwansa da zuwa ya ce zai yi linking wani email. Kaɗai dai abin da mutum ya kamata ya yi shine, idan ka taɓa linking a baya, to abin da za ka yi a yanzu shine so samu ka je ka yi updating na email ɗin ko kuma ka yi verifying nasa zan ce. Abin tambaya, za mu gabatar da wannan updating ɗin? Amsa, hikimar domin tabbaci da ce akan cewar email ɗin dai da kuka sanya shine dai account ɗinku, wani bai sauya ba. To ya za mu yi wannan updating ko kuma verifying ɗin? Amsa, da farko bayan mun shigo ɓangaren profile ɗinmu kamar yadda muke yanzu, za mu yi click a nan gefen wajen email ɗin inda aka sanya update. Za ku rubuta email ɗin naku a nan gurin, sannan sai a danna update. A nan za ku tafi Gmail naku domin ɗauko code ƙwara shida da Pi suka turo muku. In kun ga dama ku copy ko kuma ku haddace su. Sannan sai mu zo mu sanya su a nan gurin kamar haka. Then sai a danna confirm. Shi kenan, alhamdulillah, kun yi updating ko na ce verify na email ɗinku. Da haka duk wanda ya kammala da abu biyun nan, abin da ya rage masa shine saura mataki na uku. Wanda yanzu a mataki na uku na gabatar da two factor authentication, ana buƙatar passphrase ɗinka da ka aminta da cewa tana cikin yanayi na tsaro, babu wanda ya san passphrase ɗin, baka da kokonto da shubha da zargin wani ya san passphrase ɗinka. Shin ka yi confirming ɗinta a baya ne a Pi Network ɗin ko kuma yanzu za ka yi confirming? Duk za ka iya amfani da ita. Sai ka je ka kwafo passphrase ɗin. Amma fa ka manta na ce wanda ya tabbatar passphrase ɗin bata zama compromise ba. Idan kuwa ko kaɗan kana zargin cewa wani ya san passphrase ɗinka, ko kuma ka yi wa sarari da passphrase ɗin, watakila akwai alamun tambaya akan passphrase ɗin, kana zargin wani zai iya sani ko rashin tsaro, to gaskiya shawara a nan shine mutum ya je ya sake creating sabon wallet, a bashi sabuwar passphrase kamar haka. Don haka bayan ka gama shirya passphrase ɗin ka kwafo ta, sai ku tafi mainnet checklist ɗinku, wato step 3 wajen confirm your wallet. A nan za ku yi pasting na passphrase naku, kuna danna confirm your wallet, wannan button ɗin kenan, zai kawo ku nan gurin wanda inda za ku gabatar da email confirmation, inda Pi za su tura muku da mail na saƙon lambobi ƙwara shida. Sai ku shiga Gmail ɗinku, Gmail app ɗinku kenan, sannan ku ɗauko waɗannan lambobin, ko kuma in kun so za ku iya haddace su. Sannan sai a zo a sanya su a nan gurbin. Bayan gama rubuta su, sai a danna submit. Shi kenan, za a ce verification successful. Alhamdulillah, wannan kun kammala two factor authentication. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, wanda ya gabatar da wannan two factor authentication, in dai ya zama ya yi amfani da sabuwar wallet ne, ba wanda ya amfani da ita a baya ba, wanda ya migration da ita a baya, to step 6 ɗinsa zai dawo baya, ma'ana Ana buƙatar sai ka sake zuwa ka cika step 6. Allah sa kun gane me nake nufi. Shine in kun mun tafi step 6 ɗin, za ku ga ya koma launin purple, cewar ana buƙatar ka je ka kammala abin da yake cikin step ɗin. Da haka passphrase ɗin naku dai still wanda kuka confirming a step 3, shi za mu shiga ɓangaren step 6, sai mu je mu pasting ne shi yadda muka yi in za mu migration, mu danna submit. Shikenan, idan har steps ɗin ya kammala, za ku ga step 9 naku ya nuna muku kamar haka, wannan launin kenan, launin yellow. Ana cewa your migration status na migration ɗinku ya zama migration in queue. Alhamdulillah, yanzu abin da ya rage shine ku jira saukar Pi a cikin wallet ɗinku. Kowane lokaci za ku iya jin Pi ya sauka a wallet ɗinku, amma fa da sharaɗin sai KYC naku ya zama fully approved, sannan za ku fara tsammanin ma Pi zai sauka a wallet ɗinku. Wanda wannan ya yi daidai da bayanin da muka yi a baya a bidiyon mu da ya gabata kafin wannan. Da fafa na bidiyon ku iya duba shi ku ji bayanan da muka yi a cikinsa, domin yana da alaka da wannan bidiyon da kuka gama ganin sa a yanzu. Muna yi kowa fatan alkhairi da muna kasance tare da mu a nan channel.